Ba a yi wata guda ba da aka ce wani ya sa yuƙa ya tasa wani, ya tashe shi, ya tasge shi kawai. Kaga kenan da an sha.
Wallahi kowa sai ya murna da farin ciki. Ina wunin ku? Ina lahiya da dama, wallahi lahiya lau.
Kai, dan Allah dai haka, dan bidawo na zani, dan musan da Allah haka. Ya hankuri Allah kaɗan, da Allah, ku dan komo nan, idan bidawo na gare. Ku dan komo nan, ai ko nan kai ya. Kai, nan ta surna wurin. Tashin.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi, 20 daidai ga wata na takwas na Musulunci, Sha'aban, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, a 8 ga wata na biyu, Février, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine ake ce ma gidan Basiru a nan garin Tawa. Wato abin da ya sa ni ji ya kamata in yi bidiyo akan wannan al'amari shine iri yanda aka wayi gari al'umma cikin garin Tawa, maza da mata, yastabshirun, suna yin bushara ga junansu. Wallahi malam, suna nuna farin ciki, suna jin daɗi, maza da mata suna cewa, "Kai, ba an kashe gidan Basiru ba, kai, ba an kashe gidan Basiru ba." Suna jin daɗi. Wai ashe shi wannan wuri ya zama ƙashen bakin tukunya ga al'ummar garin Tawa, maza da mata. Sai dai daɗa tunda ba hukuma kake ba, ba yanda za ka iya ɗaukan mataki akan wannan al'amari. Allah ya saka ma mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, da alkhairi, da shi da duk wanda suke dafa masa. Wallahi ya yi namijin ƙoƙari a cikin wannan abin. Kuma ya kafa tarihi, tarihin da ba za a taɓa mancewa da shi ba a garin Tawa. Shine na rushe wannan gida. Daga cikin ta'addancin da ake yi a cikin wannan gida, ‘yan uwa musulmi, na farko dai kun ga kwalaben barasa ga su nan. Ana sai da giya, kai babu dai ma abin da watakila ba za a sai su ba, Allahu a'lam. Saboda dama in ka ga irin waɗannan wurare, to kawai iya ayyukan saɓo Allah na kawai ake yi. Duk dai abin da ka san dai na alkhairi ne ba za a yi shi can ba. Kuma da an ce an zo ana sai da barasa, to komi ma ana iya sai suwa. Ana fahimta? Kenan ba sai mun ta zuwa faɗi wasu abubuwa waɗanda ba mu da ilimi a kansu. Amma dai tabbaci haƙiƙan dai ƙololuwan matsalar dai ita ce barasa, saboda ita ce duka ummul khaba'isa. Da kaga an sha barasa, ana ganewa, to komi an iya yi. Da an sha giya, to komi an iya yi.
Kuma duk inda kaga ana wannan ayyuka, to komi ana iya aikatawa. 'Yan ta'adda za su iya zaka su ɓoye a wannan gida, saboda gida na wanda ba mutanen ƙwarai na ke zuwa nan ba. Don haka in suka yi ta'addancin su, ko aka yi sata, ko aka yi fashi, ko aka yi kaza, za a iya zuwa na a kwana a ɓoye, ba za a iya ganin su ba. Saboda mi? Saboda mutanen kirki ba su zuwa balle su gane su. To a ƙololuwan laihin da ya hi damun al'ummar garin Tawa, wanda ya tayar ma mutanen garin Tawa hankali, shine kisan kai. Kisan kai har da faɗa aka sai mutum shi kashe mutum. Yanzu ma haka hira gar nake yi, ba a yi wata guda ba da aka ce wani ya sa yuƙa ya tasa wani, ya tashe shi, ya tasge shi kawai. Kaga kenan da an sha giya, aka sha kayan maye, aka yi su, to komai sai a aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ya hi ɗauka ma al'ummar garin Tawa hankali. Wanga kisan kai, suna gani ido biyu ga mutum nan an kashe shi. Ya ɗauki hankalin mutanen da ke wannan yanki na Tudun Morai. Saboda haka al'ummar garin Tawa suka yi ƙorafi. Da suka yi ƙorafi, mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, ya ɗauki mataki. Kun ga yadda aka yi ma gidan, aka rushe gidan, aka wace mutanen da ke nan ciki suna ta'addanci. To alhamdulillah, mun gode wa Allah kuma muna ƙara gode masa. Kuma wannan bawa Allah, ku ci gaba da yi masa addu'a da fata alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare mana shi. Wannan gwamnan jihar garin Tawa ya ɗebe kice daga cikin wuta. Yana ɗaya daga cikin gwamnoni na farko a nan jihar Tawa wanda al'ummar garin Tawa da kewaye suke alfahari da shi. Allah ya ƙara masa lafiya. Saboda haka hukuma ko da wani lokaci tana da haƙƙi, ita ce uwa, ita ce uba, akan ta ɗauki mataki akan duk abin da zai cutar da al'umma, ya taɓa rayukansu. Ƙasashe na waje na duniya irin na Larabawa da kuke jin hukuncin kisa da sarwansu, in an kama mutum safarar mata a kashe, safarar ƙwayoyi, kayan maye a kashe da makamantansu, musulunci ne ya zo da haka nan. Mu na nan ga in ma roshe wurin na za a kore ka, wallahi tallahi an yi maka mai sauƙi a cikin hukuncin da Allah ya ɗauka ga 'yan ta'adda. Allah maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Kaga Allah na ya faɗa. To mafi ƙarancin hukuncin da Nijar aka ɗauka, ya an ga mutum da ta'addanci da watsa barna a cikin ƙasa, a kame shi a kai shi gidan kwaso. Mafi sauƙin laihi ne aka ɗauka, mafi sauƙin hukunci ne aka ɗauka a kansa. Allah ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke yaƙin Allah da annabinsa, yaƙin Allah na sai da barasa, yaƙin Allah na kisan kai da makamantansu, da duk abin da suke biyowa a baya. Wa rasulahu, yaƙin annabi sallallahu alaihi, domin annabi ya yi faɗa akan waɗannan abubuwa, ya yi bayanunuka, ya yi hudubobi akan cewa al'umma ta su ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwa. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna yaɗa barna a cikin ƙasa, akan maka da ƙwayoyi, akan maka da kayan maye, akan maka da safarar mata, akan maka da kokin, akan maka da kaza. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo da barna a cikin ƙasa. 'Yan ta'adda na ɗauke da makamai, suna yawo a cikin ƙasa, suna abin nan, juya ƙwaƙwalwar 'yan adam, suna cutar da al'umma, suna cutar da gwamnati, suna kaza, duka suna shiga a cikin wannan, suna yawo da barna a cikin ƙasa. Hukunci na farko, ayyukattalu, Allah ya ce a kashe su. Shi yasa kaga Saudiya da an kama mutum da kayan maye kashe shi na aka, babu wani shi an na farkon da suka fara doka. Ayyuqattalu, a kashe su. Aw yusallabu, ko a tsire su, a kamo shi, a zo ga wani babban titi, a tadda wani cina mai tsayi mai ƙarhi, sai a ɗaga shi sama ƙatta masu ƙarfi, sai a soke shi. Shine aw yusallabu, sai a soke shi. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannun dama da ƙafa hauni akan saɓani, an dace hannun dama sai a dace ƙafa hauni. In ji fa Allah nan ce haka. Sai Allah ya ce amma kuma aw yunfaw min al-ardi, in ba ku iya musu wannan to ku kore su daga cikin ƙasa, ku ruguje bannar da suke yi, ku kore su. Kaga wannan shine hukuncin da gwamnan jihar garin Tawa ya doka. Aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine azabar su ta wulakanci da kaskanci a rayuwar duniya. Kuma in har suka mutu ba su tuba ba, masu yaɗa barna a cikin al'umma, walahum azabun azim, suna da azaba wadda Allah ya musu tattali tashi ta musamman. Ban ci wanga hukunci fa da aka ɗauka a kansu, har in sun mutu ba su tuba ba, to Allah zai musu azaba, azaba mai girma. Saboda haka hukuma na da haƙƙi akan ta riƙa ɗaukan matakai akan barna da ake yi. Wallahi yau kusan wata guda da aka faɗi wannan magana ta cewa wasu su hito suna faɗa, wani ya sa yuƙa ya yayyanke mutum, ya tattake shi, mutane na ta gudu suna kuwa jini ko ina.
Babu ba mutane da yawa cikin garin Tawa, duk wanda ji wannan labari hankali ne bai kwanta ba. A cikin garin Tawa, irin gari na musulunci, a ce ga wani wuri wanda 'yan ta'adda ga zuwa su taru su sha giya, su yi su yi maye, har su koma ɗaukar makamai suna kisan junansu. Yanzu wanga mutum yana gani ko na nawa na ma da an ka samu tsakanin su suna kashewa, kuma kiri-kiri, wai ba wai ɓoye ba, wai a kashe mutum ɓoye, a kiri-kiri na suka suna faɗa har guda shi kashe guda. To kaga wannan gwamnan jiha, Allah ya saka masa da alkhairi. A ƙololuwa mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi da ya taimaki al'ummar garin Tawa da wannan gwamnan jiha mai albarka. Allah ka tsare mana wannan mulki, Allah ka karfafar da wannan mulki, Allah ka kiyaye mana wa'annan jagorori, Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin al'amuran su, Allah ka zame musu ruwa, ka zame musu tsaki a cikin al'amuran su, Allah ka yi musu ruwa, ka yi musu tsaki a cikin al'amuran su, Allah ka yi musu jagora a cikin al'amuran su, Allah kakka bar su da iyawarsu, maƙiyansu na bayyana da na ɓoye Allah ka karya musu, maƙiyansu jar fata da baƙar fata Allah ka karya musu, maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.